So a haɗin zumuncin nan. Mu ji ta za ta dawo da ƙafarta. Ai ba zan zubar miki da darajar ki da kima ki ba a wannan magana. In suka taso suka zo suka sake maimaita, to sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Naga kuma abin ya daɗe tun ranar can da suka zo suka tafi ko ba su ƙara zuwa ba.
To Gando, kika ga me kike yi ne? Duk abin da kika ga an ce an fara shi, to zai zo ƙarshe. Abin da kika ga bai ƙare ba, to ba a fara ba ne. Amma tun da aka fara, ai magana ta zo ƙarshe, za a yi ne.
Sai sun zo ɗin.
Shikenan.
Shiga ciki.
Nan nuna min da kike a taƙaice sauri kike ki bar min gida. Za a kai ki.
Kai, ya aka yi ne?
Ah, wai kai ne?
Layi ne.
Ka gani wanki wai nake ɗan yin, na ɗan son wanke rigar nan in shanya ta.
Abokina, ya aka yi ne? Shiru shiru muna ka yi tafiya muna ta jiran ka, baka zo ka ba mu labarin abin da ya faru ba.
Ai abokina, tafiyan nan ce gaba ɗaya ba sa'a ne.
Kamar yaya an samu matsala?
To ƙarin matsala, har yanzu ban samu damar faɗa mata abin da yake baki na ba. Ƙarin matsala kuma gashi mama ta ce zan je gidan can yau.
To ai ba matsala ba ce tunda dai ba tare za ku tafi ba. Ni zan je gidan su Minan ɗin in ji yanda za mu yi da ita, mu ga me goben za ta haifan mana.
Ok, to shikenan. Yanzu daga nan can kai?
Can na yi.
To shikenan. Allah ya sa mu ji alheri.
Amin.
Kai ni fa na shirya. Kai kawai nake jira. Musa?
An mama.
To na fa yi gaba, ka taho.
To mama.
‘Yan mata, na ga kina ɗan duba-duba a nan, ko kin ajiye wani abu ne a nan?
Haba bawan Allah, me laifi na dan na tsaya a nan gurin? Naga dai kan hanya ne.
Akwai alamun ƴar gari, ke ma ƴar garin nan ce, na yi miki tambaya baki ban ansa ba, ke ma kin mun tambaya.
Wanda muka alƙawari ya zo ya saɓa mana.
Aiki ne biyu ta haka. Ganin kawai ta taho ita kaɗai lissafi ya ƙwace min ya mata tambaya. Ko bata bani ansa ba ta ganka ta yi gaba.
Tare ta ɗin da ka yi zai hana mu gano abin da muke nema da inda za mu same shi. Kamar yadda lissafi ya ƙwace maka, haka za ka bi ta ka dawo da duk inda take. Idan kuma baka same ta ba, mu za mu hukunta ka.
Ina kyautata nan ne layinsu, sai dai bani da tabbacin nan ne gidansu.
Mu je mana tun daga mutane can su mana bayani.
Idan sun yarda da mu ba, ka san halin da ake ciki.
Ko su yadda da mu ko mu sa su yadda da mu dole ga wata mata can ma mu je tun kafin su dawo.
Ya aka yi ne malam, na yi nan ka tare ni, na matsa ka kuma biyo ni, to na tsaya wuce.
Ai da buƙata ta wuce da ko kusa da kai ba zan zo ba.
To me buƙatar taka yanzu?
Na fuskanci kana shiga cikin abin da ba buƙatar ka bace ba, wanda hakan ko ba daidai ba ne ba.
Ni ko sai na ga kamar babu wani abu da ya wuce ɗan adam ya yi taimako. Wala Allah za ka iya tsinta a gaba, kai ma wani ya taimake ka.
Idan kuma taimako zai iya cutar da wani ba, ya za a yi?
Wannan ba taimako ba ne tunda ka san idan ka riga wani can zai cutar da shi. Saboda shi taimako ba a sanin me zai faru a gaba, sai dai fatan alheri.
Idan wani abu kuma ya same ka irin wannan shi kuma ya sunansa?
Ƙaddarar jarrabawa kenan ko ka ce ƙaddara. A kan hanya fa nake.
Bura uba kai, wannan yariyar ta haukace ne, na ganta a can tana gudu, na ganta a nan ma.
Kai, Shagi, ya na ganka a taran? Ba gane wannan yarinyar da ta wuce ba. To Minal ce ƙawar Zara. Yanzu nan ta ja zan wahala a can oga ne ya sa lalle sai na zo mai da ita. Saboda kai ma zama bai kamace ka ba. Tashi za ka yi ka bi ta.
Bura uban nan ƙarya.
Wai Umar ina ka shiga ne kwana biyu muna ta neman ka, al'amari ya cuɗe wa Musa mun rasa yadda za mu.
Wallahi ni ma na zo gida na samu Sallahu a gida, amma sai dai al'amuran sun sha kaina. Yanzu gidansu zan je in ji ya aka kwana.
Ai shikenan, idan ka dawo sai ka zo mu shirya yadda za mu yi saboda gaba.
Musa, Musa. Ha, mama, an dawo kenan.
Na dawo.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Shiga mana, ai yana ciki Musan.
Ah, gashi nan ma zai fito.
Kun da kenan.
Mun dawo wallahi.
Ya aikin?
Wallahi sai gobe.
To kun tsaya kun yi wani cirko-cirko sai ka ce wasu zakaru. Ku ci gaba da tattaunawa ku mana.
A'a mama, za mu je waje ne zan ga yanzu akwai abin da zan raka shi.
A na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani.
A'a mama, ba komai, kawai dai za mu rarraka shi ne ma dai kawai inda za mu je.
In ta tsami ma ji.
Kayya, me ya kasa ne kake shirin kwashewa?
Ɗan kasuwa ya kamata ka je ka wannan tambayar saboda ni lebura ne.
Sai na yi ake biya na, in ban yi ba mai kuɗin sai riƙe kuɗinsa.
Ai na kana kai komo ne kai ba gafiya ba.
Ita ma take kai komo akwai abin da take nema, tana samu take koma gida saboda masu neman abu.
Kada Allah saurara mana.
Kana da ragowar aiki a rayuwarka, saboda idan ka yi tsawa ba ta firgita duniya. Sai ka kiyaye ranar da za a yi tsawa ta firgita ka kai da iyalanka gaba ɗaya.
Ba fa za ta yiwu ba, wallahi ba zan ɗauki wannan ba. A ce yarinya tun safe ta tafi makaranta, a ce wai a ce har yanzu ba ta dawo ba la'asar ligis. Ni fa in ba makarantar salatin manzon Allah ba, ne ban yadda wani yaro a tafi a ce an je an kai la'asar ba a dawo gida ba saboda Allah.
Haba malam, jarrabawa suke kuma ka san daɗewa suke yi. Ko ba haka ba? Eh, fi sabilillahi.
To jarabawa, ina ruwa na da jarabawa? Me amfanin yaro ya fita tun safe a ce sai har yanzu bai shigo gida ba, a ce da ni suna wata jarabawa? Ni ba na gaya miki ba zan ɗauki wannan ba. Wallahi makarantar ma cire ta zan yi daga cikin ta.
A'a. To yanzu ka san abin da za a yi? Bari in je gidan su Minal, in je in duba ta. In ta dawo, to idan ku bata dawo ba, to suna nan suna tare jarabawa nan dai suke yi.
Rabi, ina nuna miki ni ruwa ruwa na dan wani. Ni ina magana ta ɗan da na haifa ne. Kina yin magana dan wani?
Malam, ai ɗa na kowa ne. Koko, da nakan da nasin ai duk ɗaya ne, ai ɗa na kowa ne malam. Eh?
A.
Ko? Da nakan da nasin ai duk ɗaya ne malam.
A.
Kai dai yanzu bari dai in je gidan su Minal ɗin in je in dawo. Idan na je na dawo, duk wacce ake ciki ai sai a yi malam.
Au. Ki je ki dawo ba ku dawo tare da ita ba? To me amfanin fitar taki? Ban ga amfanin fitar ki ba Rabi.
Kai dai malam bari dai in je in dawo.
Kamar ya ki je ki dawo. To wallahi tallahi ba zan ɗauki wannan iya shiryan ba. Makarantar ma gaba ɗaya dai ne ta za a yi.
Sabo da kaza control over.
Control, Cinnaka operation suna tare da kai suma.
Kawai a raba gado a bani kaso na.
Shi gado ba hauka ba ne.
Ko?
Ba mutumin da ya isa ya ce ga wani waje a cikin rabon gadon da Allah ya alkurani bare ya gyara ko ya ƙara ko ya rage, babu shi. To ina fatan dai lafiya ba dan halin ya miki ba ko?
Umma, 'yan sanda.
Me kika yi musu su 'yan sandan?
To wannan jakar me ita aikansa aka yi da kuɗi, mahaukatan kuɗi a ciki. Sannan an ma kashe shi yanzu.
Mene?
Da wannan shekarun naka kai ba za ka taɓa yin hankali ba, haka kake so ka ƙare?
Ba shacen zan yi ba.
Akwai alamar tambaya a kanka.
Me yake faruwa?
Gaba ɗaya sun bi sun lalata komi wallahi.
Gaya mana gaskiya ko mu ci kutumar ubanka mu fara ragargaje ka a nan gurin.
Me kika tabbatar kin sani game da wannan al'amari?
To ni dai jaka ce aka kawo. Na buɗe na ga babu kuɗi a ciki. Shine kenan dalilin kiran.
Aure zan yi.
Ba na so ya zama a ce akwai wani kullaci a cikin wannan aure da za ka yi.
Ko Umma, ita kishiyar nan ma wai mecece ne?
Ke ashe baki da hankali? Wai ke biki san mecece kishiya ba ne a rayuwa?
Tabbas kuwa. Ce duk dai tsiyar ce a nan gurin.
Ko dai baki gane ni ba ne.
Baiwar Allah, lafiyan ki kuwa?
Ina buƙatar miliyan 3.
Wani aure za ka yi kashe miliyan 3?
Yaya ina nuna maka annabi kana rintsa idanunka, sai auren ma hana ni za ka yi?
Kar in tafi kuma in zo in yi laifi.
Haka Allah ya mai da kai? Ai tukunna ma baka ga komai ba. Dan iska azzalimi.
Aka ce ka mutu, ashe ƙarya kake yi, za ka gane kuranka.
Wallahi ɗana ba barawo ba ne.
Operation Q&R over.
A tarihinmu na 'yan sandan Najeriya, wannan shine tarihin da har yanzu ba mu gama cike shi ba. To yau ko za a cike shi. Ranar da za a ɗaura yarinya aure, ana shirin kai ta ɗaki amma ta kwana a can.